Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda sojojin ƙasar ta Rasha suka sake shigowa jamhuriyar Nijar da wasu sabbi tare da manya-manyan makaman yaƙi, wanda hakan dai ya fara tasan hankalin duniya, musamman ma dai waɗanda dai ba sa ƙaunar ci gaban ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda wasu mutane da dama suke tofa albarkacin bakin su, musamman ma 'yan Nijar, akan shigowar sojojin ƙasar ta Rasha da kuma irin yadda dangantaka ke ci gaba da ƙara kulluwa tsakanin Rashan da kuma ƙasar ta Nijar, inda mutane da dama suke yabo, sai dai kuma wasu suna kushewa akan cewa kamata a yi takatsantsan da ita karan kanta ƙasar ta Rasha. Kowa dai da irin nashi ra'ayoyin da yake bayyanawa. Ha kuma zalika dai, da ƙarshe dai muna ɗauke da wasu rahotanni, musamman ma dai akan abin da ya sa dokar ƙwace izinin ɗan ƙasa ke tayar da ƙura a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Da dai masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin tare kuma da bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai shin ya kuka ji, musamman ma irin yadda dangantaka ke ci gaba da ƙara ƙarfi tsakanin Nijar da ƙasar ta Rasha. Shin kuna goyon bayan hakan ko kuma a'a, kuma dai kuna da naku ra'ayoyin? Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, a dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin.
Jami'an gwamnatin ƙasar Rasha a ƙarƙashin jagorancin mataimakin firaministan ƙasar Alexander Novak ta kai ziyarar aiki inda ta gana da shugaban mulkin sojin Niger, Janar Abdulrahman Tiani, da kuma Prime Minister Ali Muhammad Lamine Zeine, inda suka tattauna batutuwan da suka shafi hulɗa ta kasuwanci, tattalin arziki da tsaro, da ma batun buɗe ofishin jakadancin ƙasar ta Rasha a Niger. Wakilinmu na Yamai, Salisu Bukari, ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Wannan babbar tawaga dai da mataimakin firaministan ƙasar ta Rasha Mr. Alexander Novak ya jagoranta zuwa ƙasar ta Nijar, ta somo wannan ziyara ce daga ƙasashen Mali da Burkina Faso da ke cikin gungun kawancen ƙasashe na IOS, kuma ta kumshi wakilan gwamnati da na 'yan majalisar dokoki game da 'yan kasuwa na ƙasar ta Rasha. Yayin da yake bayani bayan ganawarsa da magabatan ƙasar ta Nijar, mataimakin firaministan ƙasar ta Rasha Mr. Novak ya ce ya gamsu sosai da tattaunawar da suka yi.
Альянса Сахеля.
Ya ce, mun samu tattaunawa mai armashi da shugaban ƙasa na mulkin soja Janar Abdulrahman Tchiani da firaministan sa Ali Muhammad Lamine Zeine. Shugaba Putin ya ba da umarni don bunƙasa dangantakarmu da ƙasashen Afirka, musamman ma ƙasashe mambobin ƙungiyar IOS. Nijar da dama abokiyar hulɗa Rasha ce tun da jimawa, yanzu kuma mun zo domin sake farfado da wannan ƙawance, inda za mu buɗe ofishin jakadancin Rasha a Nijar. Mun kuma tattauna batutuwa da suka shafi 'yan kasuwa na Rasha a fannin makamashi, suhuri, noma da kuma ma'adanan ƙarƙashin ƙasa. Kuma mun amince mu ƙaddamar da wannan tsari ba da jimawa ba. Ina mai isar da godiya ta musamman ga kyaukyawan tarbo da muka samu ni da tawaga ta a nan Nijar.
Тот прием великолепный, который оказан нашей делегации.
Sai dai tuni masana irin su Farfesa Yusuf Yahaya, masanin siyasa ta ƙasa da ƙasa kuma mai sharhi kan harkokin tsaro, ke ganin cewa wannan hulɗa ta tsakanin Rasha da Nijar hulɗa ce da Nijar za ta ci moriya sosai, saɓanin yadda ƙasa ta kasance a baya.
Matsalar mu tsaro ne, matsalar mu rashin hasara arzikin da Allah ya bamu. Ita Rasha ita da kanta tana da arziki na cikin ƙasa da yawa, wadda mu ma muke da arziki. Kenan za ta samu hanyar da za mu ci arzikin ƙasar mu, mu samu ilimi na kimiyya, mu tono arzikinmu in muna so mu saida shi. Rasha ƙasa ce wadda ake noma sosai na zamani, kuma bisa tattalin arziki wanga ƙawance yana da ma'ana, kuma zai sa Nijar ta huta daga cikin talauci.
Duk da cewa dai ba su iya fito karara suka bayyana ra'ayoyinsa ba, amma masu adawa da wannan tafiya ta gwamnatin mulkin soja na ganin cewa har yanzu yar gidan jiya ce, domin ita ma Rasha ko ma wata ƙasa ta waje idan ta zo tana da nata muradun ne masu yawa ga ƙasashen da take hulɗa da su, inda za ta yi ƙoƙarin kare nata muradai ne. Sai dai kuma da yake magana kan wannan batu na hulɗa da cin moriyar hulɗar, Farfesa Yusuf Yahaya ya ce a ganin shi babban abin da ya fi shine na ci gaba da tura matasa domin su samu ilimi na kimiyya, ta haka ne ƙasa ke samun babban ci gaba.
Ya kamata banda horon da za a ba soji, banda horon da za a ba mushinan noma, kiwo da sektar iri-iri, ya kamata matasa waɗanda suke iyawa a tura su ƙasashen nan na Rasha, na China da sauransu, su ɗauko ilimi su zo su gina ƙasa nan da shekarun da za su zauwa.
Da dama dai yana ganin cewa idan har aka samu buɗe ofishin jakadancin ƙasar ta Rasha a Nijar, a wannan lokaci ne hulɗa za ta ƙara ƙarfafa, inda ta wannan hanya kuma ake iya cimma burin da aka sawa gaba na samar wa yara matasa manyan gobe horo a ƙasashen da suke da ci gaba irin su Rasha. Koma da yake tuni ita kanta ƙasar ta Nijar ta buɗe makaranta ta koyon aikin man fetur da ma fanni na sauran ma'adanai na ƙarƙashin ƙasa.
Bayan Mali da Burkina Faso ne mataimakin Firaministan Rasha Alexander Novak ya sauka birnin Yamai a ƙarshen mako, inda suka gana da hukumomin ƙasar.
Альянса Сахеля. И, в частности, сегодня мы находимся.
Wannan dai su ne kaɗan daga cikin irin ziyara da kuma dangantaka ke ci gaba da ƙara armashi da kuma irin yadda dangantaka ke ci gaba da ƙara ƙulluwa tsakanin ƙasar ta Rasha da kuma ƙasar ta jamhuriyar Nijar.
Ya ce mun yi tattaunawa mai armashi da shugaban.
Kuma kun dai ji irin yadda masu sharhi suke bayyana irin nasu ra'ayoyin. Kuma dai masu sauraro, za dai mu so da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashen mu na comment, da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a ƙarƙashin wannan rahoto a sashen mu na comment, domin dai kuma mu ji daga bakin ku akan irin yadda dangantakan tsakanin Rasha da kuma ƙasar ta Nijar kuke ganin zai kasance, da kuma irin yadda Rasha ke so ta yi mamaya a yankin yammacin Afirka. Haka kuma zalika dai abin da ya sa dokar ƙwace izinin ɗan ƙasa ke tayar da ƙura a cikin ƙasar ta Nijar. Gwamnatin soja ta Janar Tchiani a Nijar na ci gaba da shan suka kan wata doka da ta kafa da ke ƙwace izinin ɗan ƙasa ga duk wani mutum da aka samu da zargin laifukan ayyukan ta'addanci ko cin amanar ƙasar. Tun lokacin da aka sanar da kuma soma aiwatar da dokar ake samun ƙungiyoyi da 'yan adawa da ɗaiɗaikun jama'a da ke fitowa suna Allah wadai da wannan tsari. Dokar wadda tuni ta soma aiki ta kasance abin da ake tafka muhawara a kanta, inda a wannan lokaci ma ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama da masana da ƙwararru suka shirya wata babbar muhawara kan batun dokar. Muhawarar da masana ilimin dokoki da lauyoyi da 'yan fafutukar kare haƙƙin ɗan adam suka nazarta na nuna wannan tsari ba abu ne da za a zura ido gwamnati na yin yadda ta ga dama ba, abin da ya sa a karon farko suka fito suna wannan zama. Tun a watan Agustan wannan shekara aka kafa dokar da ke raba mutane da aka samu da ta'addanci ko manyan laifuka cin amanar ƙasa da takardun ƙasar. Masana da ke wannan muhawara irin su Dior Ibrahim, wanda masanin harkokin shari'a ne, ya ce sun yi ƙoƙarin fahimtar tasirin wannan doka wanda suka ga kwata-kwata bai dace ba. Ya ce kowane ɗan ƙasa na da zuri'a, don haka akwai rashin dacewa tsallake hukunce-hukuncen da dama akwai tanadin su a kore mutum ko raba shi da takardun 'yan ƙasa. To wani fanni ake son samu daga wannan doka, tunda akwai wasu hukunce-hukunce har na kisa da ake iya yi wa mutum? Rabi'u Umar shi ma wani masanin doka kuma lauya da ya gabatar da kasida a lokacin muhawarar da aka gudanar a birnin Yamai, ya ce dukka 'yan Nijar ba sa na'am da wannan tsari saboda kowa na iya aikata laifi, kuma dokokin ƙasar sun tanadi hukunce-hukunce daidai da laifukan da mutum ya aikata, bai kamata a ce za a raba shi da ƙasar ba. Don haka wannan ba hanya ce ta ɓullewa ba ko samar da zaman lafiya a cikin ƙasar. Akwai buƙatar a kiyaye wannan doka, a ci gaba da bin tsarin da suke da shi a baya, saboda wannan doka ta yi tsauri da yawa. A matsayin na ɗan ƙasa da na jima ina gwagwarmaya, bai kamata a bijiro da wannan doka ba. Sai dai mai gabatar da ƙarar na gwamnati Usaman Baito da ya halarci wannan muhawarar ya ce Nijar ta shiga yanayin da bata saba ganin irinsa ba, shi yasa aka ƙirƙiri wannan doka. Ya ce babu wani abin laifi a wannan doka, saboda bai dace a ce an samu mutum da aikata laifin cin amana ko kashe mutum ko haɗa kai da ƙasashen ƙetare a zura masa ido ba tare da irin wannan hukunci ba. Ya ce duk wanda aka samu da irin waɗannan ɗabi'u to tamkar ya raba kansa ne da ƙasar ko ya kore kansa da kansa, don haka bai ga wani abin cece kuce a kai ba. Kowa da yana bayyana irin nasa ra'ayin akan wannan doka. Shi kuma Dr. Hassan Bubakar, tsohon ministan shari'a, na cewa dokar gaskiya ta saba wa tsarin ƙasar, kuma ana yin dokoki ne saboda mutane, ba wai mutane saboda dokoki ba. Tsohon minista dai ya ce akwai buƙatar a sake zama domin laliben wasu hanyoyi na janye wannan tsari da yake cewa ya yi tsauri da yawa. A watan Agusta ne Janar Tchiani ya sanya dokar korar duk wani ɗan Nijar da aka samu da hannu wajen cin amanar ƙasar rigar kasancewarsa ɗan jamhuriyar ta Nijar, wadda ta janyo cece-kuce ciki da wajen ƙasar. Tun daga lokacin da aka bijiro da wannan doka zuwa yanzu, mutum 19 aka raba da takardunsu na 'yan ƙasa a Nijar. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch ta ce dokar wani salo ne na tauye haƙƙin 'yan ƙasar. Hakan na nufin yanzu dai mutane da aka kora ɗin ba su da wata ƙasa da za bayyana a matsayin ƙasarsu. Shin masu sauraro, kuna Ya kuke ganin wannan doka da gwamnatin Nijar ɗin ta kafa? Shin kuna goyon bayan, kuma kuna ganin cewa ai dama duk mutumin da ya ci amanar ƙasa kuma aka same shi da haɗa kai da 'yan ta'adda domin kashe mutane, shin kuna ganin ya dace da a kore shi kwata-kwata a raba shi da ƙasar tasa ta Nijar, ko kuma a kuna ganin kawai kamata tun da akwai hukunce-hukunce da dokoki da kundin tsarin ƙasar tanadar, kuna ganin kamar gwara a yanke masa hukunci da abin da dokan tsarin ƙasar tanadar, ko kuma a kuna ganin korar shi ne? Duk dai a wannan ɓangaren ma dai ma sauraro, kuma dai za dai mu so mu ji daga gare ku kamar yadda kuka ji muka dan bayyano kaɗan daga ra'ayin wasu. Kuma dai dan Allah za dai mu so da ku mu ji irin naku ra'ayin a sashen mu na comment akan wannan doka da Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani suka sanya akan cewa duk wanda aka kama da cin amanar ƙasa ko kuma aikata laifin ta'addanci, to fa tabbas za a ƙwace masa rigar kariya, kuma kazalika har abadan abadina shi ba ɗan ƙasar ta Nijar ba ne. Shin ya kuke ganin wannan doka? Amma dai dan Allah kafin dai ku bayyana irin naku ra'ayoyin, za dai mu so da ku fara kallon dokar da idon basira, domin kun san komai a cikin basira da fahimta ake bayyana shi. Shi yasa dai za dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a cikin fahimta da kuma idon basira, domin dai kuma dai mu ji daga gare ku akan wannan doka da aka kafa a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar, irin yadda ake ƙwacewa mutane lasisi a matsayinsa na 'yan ƙasa, musamman ma dai idan aka same su da cin amanar ƙasa ko kuma haɗa baki da 'yan tada ƙayan baya waɗanda suke yunƙurin ganin an cutar da ƙasar da kuma al'ummar ƙasar. Duk da dai ra'ayi ya bambanta, wanda har kawo yanzu dai akwai waɗanda suke goyon bayan ganin Abdurrahman Tchiani ya ci gaba da mulkar Nijar, akwai wanda kuma suke ganin cewa sun fi so da a dawo da mulki ga dimokuraɗiyya domin kowa ya samu 'yancin da zai je ya zaɓi wanda yake so. Sai dai wasu kuma suna ganin to ai dama tun asali duk da ana dimokuraɗiyyan, abin da al'umma suke zaɓa daban, abin da ake ɗaura musu daban. Ko da kuwa an dawo da dimokuraɗiyyar, ai ba wai mutane ba ne suke zaɓa, kawai dai an san cewa kowa ya tabbatar da cewa ana zuwa ne a je a kaɗa ƙuri'u a yi zaɓe, kowa ya zaɓi gwaninsa. Amma kuma daga bisani sai ga an yi munamuna, kamar yadda wasu suke ganin cewa ai Muhammadu Bazoum ma kawai munamuna aka yi aka bashi shugabancin ƙasar ta Nijar. Wasu kuma suna ganin cewa ai zaɓe aka yi na gaskiya da amana, hakan ne ya sa Muhammadu Bazoum ya zama shine dai halattacce kuma zaɓaɓɓen shugaban ƙasa a Nijar, har sojawa suka zo suka kifar da gwamnatinsa, inda a halin da ake ciki da yanzu dai gwamnatin CNSP ita ce dai ke da iko a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar baki ɗaya, akan duk wanda baya ƙaunar su da kuma wanda yake ƙaunar su. Ko kana goyon bayan gwamnatin sojin ko baka goyon baya, dole fa sai dai ka bi umarnin da gwamnatin CNSP ta sharaɗa.